أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin karatun tauhidi. A abubuwan da suka gabata mun kawo bayanin da Abdullahi ya ma Abdul Nabi akan wannan ayoyi da muka gani. Da haka ya sanar da shi hujjoji da dalilai wanda suke nuni da kaɗaituwar Allah da cancantar shi abota mishi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Sai Abdul Nabi yake tambaye shi, wato nan ci gaba da bayanin da Abdullahi yake mishi, sai yake cewa wa kana al-mushrikuna, mushrikai a lokacin jahiliya sun kasance yulabbuna fil haji, wato bi qaulihim, suna wato talbiya a aikin haji, a lokacin da suke aikin haji nasu na jahiliya, su ma suna labbaik Allahumma yadda ake yi, sai dai su suna ƙari, suna saba yadda aka sani. Da haka wato bi qaulihim suna cewa labbaik Allahumma labbaika, wato gashi suna cewa karɓawa ya ubangijin mu, karɓawa, labbaika la sharika laka, mun karɓa maka ya ubangijin mu, baka da abokin tarayya, baka da shariki. Sai suka ce illa sharikan huwa laka, sai wani shariki da kai ka zaɓan makankashi. Kaga su suna so su danganta abubuwan bautar su da gumakansu a matsayin sharikai ga Allah, abokan tarayya ga Allah, dan su kawo musu wato su ɗora su a matsayin wasila tsakanin su da Allah kenan. To sai suna cewa tamliku huwa ma malaka, kai kan mallake shi da abin da ya mallaka, da sharikin da duk abin da ya mallaka naka ne. Bi ma'ana su talbiyar su suna haɗa da abubuwa na shirka da abubuwa na wato haɗa Allah da wani. Sai ya ce fa'itiraf mushriki Quraish bi anna Allah huwa al-mutasarrif bil kawn, kasancewa mushrikai wato a wancan lokaci na jahiliya sun yarda Allah shi yake sarrafa al'amura duka na duniya. Aw wato aw ma yusamma tauhidin rububiyya, ko abin da ake kiran shi tauhidin rububiyya, tauhidi na wato sanin cewa Allah shi yake halitta, yake kula da ita, yake arzuta da sauransu. Sai ya ce lam yadkhulu islam, wannan bai sa sun zama musulmi na ƙwarai ba, ba su shiga musulunci ba. Wa anna qasadahum al mala'ikata aw al anbiya aw al awliya yuriduna shafa'atahum wa taqarrub ila Allah bidhalika huwa alladhi ahalla dima'ahum wa amwalahum, wato walidhalika fayajibu sarfu du'a kullahu lillah, wan nazaru kullahu lillah, wa dhabh kullahu lillah, wal isti'ana kullaha lillah, wa jami' anwa' al ibada kullaha lillah. Wannan duka bayanin Abdullahi ne yake cewa duk da mushrikai suna wancan abu na talbiya da kuma sauran abubuwa, da kuma wato nuhin su da bota mala'iku da kuma annabawa da kuma waliyai da suke yi, suna neman ceton su a wurin su da kusanci ga Allah a wajen su, wato suna sanya su wasila tsakanin su da Allah don su kusantar da su zuwa ga Allah. Sai ya ce duk da wannan bai sa sun zama musulmi ba, shi yasa wato aka halitta jinin su, wallazi ahalla dima'ahum, aka halitta jinin su a yaƙe su, wa amwalahum, kuma a ƙwace dukiyoyinsu a wajen yaƙi. Walizalika sai ce abin da ya kamata a yi shine, abin da ya cancanta su yi shine sarfa du'a, wato su sarrafa addu'a wato kullu halila a wajen Allah. Addu'a in za su roƙa su roƙi Allah shi kaɗai, kada su roƙi wani abu wanda ba shi ba. Wan nazaru, haka bakance in za su yi su yi shi kullahu lillah, ga Allah shi kaɗai ake bakance. Wa zabahu kullahu lillah, in za ka yanka ka yanka domin Allah, ba a yanka don wani abu na aljanni ko wani abu da sauransu. Wal isti'ana kullaha lillah, haka ma neman taimako Allah ake neman taimakon shi. Wa jami'u anwa'il ibada kullaha lillah, da duk sauran ibadodi ana yin su domin Allah ne, ba a roƙon wani Allah ko a nemi taimako a wajen wani wanda ba Allah ba. Duk wani abu da yake ibada Allah ake yi ma. Wannan bayani da Abdullahi ya kawo mishi bayan ayoyin da sanar da shi shine abin da ya sanar da shi na wannan bayanai akan abubuwan da mushrikai suka yi, duk da suna wannan amma bai sa sun zama musulmi ba. Sun yarda da tauhidi na rububiyya amma ba su zama sun yarda da tauhidi na uluhiyya ba.